Barka da zuwa tashar Hasken Zamani TV. Idan yau ka fara ziyartar tashar mu, ka yi mana subscribe kana ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, ka yi mana liking, comment and share. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 36. Zagin kansa ya fara yi a zuciyarsa, domin ganin ta kaɗai ya saka shi jin tamkar ya yi kuka. Kuma je tamkar ya je ya rungume ta, ya kankame ta a jikinsa ko zai samu sauƙin abin da yake ji a zuciyarsa. Amma tunowa da ya yi da cewa kyamar shi take yi, ya sa a zuciyarsa ya yi ƙarfin hali, ya tambaye ta ina za ta je, bayan ya ƙara sautin muryarsa, don kada ta ga karaya a tattare da shi. Jin cewa asibiti za ta je ya sa shi hana ta saboda shi ma can ɗin ya nufa. Kuma ganinta akai-akai zai sa ya karaya ya yi kuka a gabanta. Kuma ba zai so haka ba. Ba zai bari tausayinsa ya sa ta zama da shi ba. So yake son sa da ƙaunarsa da take masa ya sa ta ji ba za ta rabu da shi ba, ko da kuwa cutar da ke jikinsa ta fi haka. Ganin halin da ta shiga na kaɗuwa ya sa ran shi ya yi zafi. Amma ya dake ya shige motarsa ya bar ta a gidan. Bayan ya je asibiti ya samu Sa'adatu tana bacci. Sannan ya yi wa Karimatu yana cewa, yaushe Musa zai dawo? Jibi ya ce mini zai dawo. Kuma dama ya ce duk lokacin da ka tuna ka tambaye shi in faɗa maka. Yana neman wayarka baya samu. Ba ka ɗauka. Zan kira shi kawai ya ce. Ya wuce gidan babansa. A falo ya tarar da babansa yana cin abinci. Bayan amsa sallamarsa da baban ya yi bai ƙara ce masa ufan ba, wanda hakan ba ƙaramin kaɗa masa hanjin cikinsa ya yi ba. Saboda kullum idan ya zo gurin baban shi, muddin ya samu bai ci abinci ba, to zai samu su ci abinci tare. Amma wannan karan har baba ya gama cin abincinsa, ko kallon inda yake bai yi ba. Ganin ya gama cin abincin ya sa Anwar gyara zama ya ce, Baba, ka yafe mini abin da na so na aikata a gaban ka ɗazu. Ba rashin kunya ba ce, ko rashin ganin girman ku baba. Baba, da alama Adama ba ta tare da cutar da yake jikinmu, shi yasa na so na sauwaƙe mata, domin in har ta ci gaba da zama da ni, ita ma za ta ɗauki wannan cutar baba. Ba na son na liƙa mata abin da na kwaso ne baba, ka yi haƙuri, ka kuma yafe mini, amma har gobe babu mutum mafi daraja wanda kuma na fi ganin mutuncinsa a idanuna sama da kai baba, ka yafe mini.
Ya faɗa yana ƙara sunkui da kansa muryarsa na rawa. Baba ya shiru kan ya ce,
Ka yi laifi mai girma Anwar. A gabana, a gaban mahaifinta, ka buɗi baki ka ce za ka saki Adama? Abin ya mini ciwo matuƙa. Da ba don Umar ɗan uwanka ba ne, da ka haɗa gaba tsakanina da shi. Saboda babu uban da zai zo ya kuma so a saki ‘yarsa a gabansa, ko da kuwa ita ke da laifi. Ka yi babban kuskure. Ka je gidan shi ka nemi gafararsa. Duk da cewa ya nuna mini babu komai, na san har cikin ran shi bai ji daɗi ba. Allah ya ba ku lafiya duka. Ya jikinsa? Ya jikin Sa'adatin?
Anwar da ya fara jin sassauci a zuciyarsa, ya ɗaga ido a karo na farko tun da ya shigo falon ya kalli baba ya ce,
Da sauƙi baba, amma ita matsalar tata yaninku. Ban gane yaninku ba. Wanne abin ya kuma faru?
Baba ya tambaya da damuwa a fuskarsa.
Tana yawan ciwon ciki idan al'adar da ta zo, tun tana yarinya. Yawan maganin da take sha daban-daban su suka haɗu da infection ɗinta da yake jikinta suka jawo mata kansa. Amma bai yi yawa a jikinta ba. Da zarar na samu na fita da ita waje, ta samu magani da kulawa, za ta warke insha Allah.
Inna lillahi kawai baba ya ta nanatawa, sannan ya ce,
Allah ya bata lafiya. Lallai wannan baiwa Allah tana cikin jarabawa. Ina za ku je? Egypt baba. Akwai wani asibiti a can wanda ƙwararrun likitocin kansa za su mata magani. Za mu tafi da Adama, ita ma a duba ta, saboda ban yarda ba ta da shi ba.
Gyaɗa kai baba ya yi sannan ya gyara zamansa ya ce,
Nazifa kuma fa, ta dawo ne?
A nan Anwar ya faɗa mishi sakin ta yi. Baba ya rufe idon shi kan ya buɗe ya ce,
Allah ya sa hakan shi ya fi muku alkhairi. Sannan ka shirya tafiyan nan da ita, domin ko babu aure tsakaninku, akwai ‘yan uwantaka. Ita ma a tafi da ita a nema mata magani, Allah ya muku albarka, ya kuma ba ku lafiya duka. Anwar da kanshi ya ɗau zafi, jijiyoyin kansa duk sun ɓuɓɓullo. Suna shirin fashewa saboda tsabar baƙin ciki ya ce, "Amin baba, na gode." Muryar shi na rawa, hawaye yana zubowa idon shi domin bai isa ya yi musu da baba ba. Amma har cikin ran shi bai ji daɗin abin da ya ce ba. "Lafiyanka na ga kana hawaye?" Baban ya tambaye shi yana mai tashi tsaye, da alama fita zai yi. "Babu komai baba, ni zan wuce." Shi ma ya faɗa yana tashi tsaye bayan ya share hawayensa. "Idan ka fita, ka fara biyawa gidan Umar, ka ba shi haƙuri kafin ka yi duk abin da za ka yi." "To baba." Anwar yana fita ya je ya dafe kansa da hannu biyu, yana jin raɗaɗi a zuciyarsa. Ya kai minti 2 a haka kafin ya samu sassauci ya shiga mota zuwa gidan babbansa. Da ya je gidan, a bakin gate masu gadi suka sanar masa da cewa Alhaji Umar baya gidan, yana ofis. Anwar kai tsaye ya shiga Government House inda ofis ɗin baban yake. Da yake shi ɗa ne kuma siriki ne ga deputy gwamna, yasa babu wanda ya hana shi shiga bayan checking ɗin motarsa da aka yi. Zaman jiran isowa layi ya yi kafin sakatare ya fito ya ce ya shiga. A cikin ofis ɗin ya samu babbansa da takardu birjik a gabansa yana dubawa. Shigowar Anwar ya sa ya rufe fayil ɗin da yake aiki, ya cire gilas ɗinsa. Yana mai amsar sallamarsa ta sirikinsa kuma ɗansa. Musabaha suka yi, Anwar ya dukar da kai ƙasa. Daga nan shiru suka yi na saƙon kaɗan kafin Anwar ya buɗi baki ya fara magana. "Baffa, haƙuri na zo na baka kan rashin hankalin da na so in yi ɗazu." Bai ƙarashe ba, baban Adama ya yi murmushi yana mai dakatar da shi da hannunsa. "It is okay, ya wuce. Na maka uzuri domin kana cikin tashin hankali ne a wancan lokacin. Kuma a matsayina na mahaifi kuma babba a kanka, ya sa ni dakatar da kai kafin ka aikata abin da za ka yi da na sani nan gaba. Kana ji na?" Gyaɗa kai Anwar ya yi, wanda har cikin ransa ya ji daɗi irin wannan karamci da baban Adaman ya masa. Domin kafin ya shigo zuciyarsa bugawa take yi, yana tunanin haɗuwarsu. Amma yanzu da bai ɗauke su a zuciya ba, ya sa ya faɗa masa cutar Sa'adatu da fita da ita da zai yi waje da kuma sakin Nazifa da ya yi. Shi ma baban Adaman ya shiga damuwa jin abin da ya faru, ya kuma ƙara musu addu'a akan Allah ya ba su lafiya. A nan Anwar ya ɗan sosa ƙeya ya dubi babbansa da ɗan shakka-shakka ya ce, "Baffa, dama alfarma nake nema. Don Allah ko za ka yi wa baba magana ya janye ya haɗa mu tafiya da Nazifa. Wallahi ne na yi alkawarin biyan ko nawa ne har ta warke, amma don Allah ya haƙura mu bar ta a nan ta nemi magani." Ya ƙara shi magana cike da magiya. Kallonsa kawai baban Adama ya yi, yana murmusawa irin tasu ta manya kafin ya ce, "Kai kuwa me yasa baka son tafiya da Nazifan?" "Baffa, yanzu Nazifa ba matata ba ce, sannan yawan ganinta kan iya haddasa mini ɓacin rai. Don Allah ku duba al'amarin nan babba, ku taimake ni don Allah." Ka kwantar da hankalinka Anwar, ni ban ga laifin babanka ba da ya ce a tafi da ita. Hakan ya yi daidai, domin bayan zaman auratayya da kuka yi tsakaninku akwai dangantaka. Ka faɗa min, idan iyayenta suka ji ka kwashi matanka, ka tafi da su waje, ita kuma ka mayar musu da ita da cuta, shin za su ji daɗi? Kuma za su ga mutuncinmu? Ka bar wannan magana kawai. Kuma nan da kwana 3 za ku tafi insha Allah, har da babanka, domin shi ma rashin lafiyarsa na damunsa ƙwarai. Babban ya ƙarasa magana da zallan damuwa a fuskarsa. Ganin canzawar babban ya sa Anwar kame bakinsa, domin shi duk abin da ka faɗa masa bai ga dalilin da zai sa wai a tafi da Nazifa ba. Domin ita ta jawo wa kanta kuma ta cuce su. Dama har na fara magana da abokina da yake yin biza, zai nema mana jirgi next week. Cewar Anwar bayan ya gama gyara zamansa. Ka bar komai a hannuna. Ka je ka faɗa musu su shirya kawai kafin lokacin ya yi. Amma kar ka kuskura ka faɗa wa babanka da shi za a yi tafiyar. Ka ji ko? Cewar baban Adama yana mai zarewa Anwar ido da kuma nuna shi da yatsa. Murmushin mugunta Anwar ya ce, Wallahi ba zan faɗa masa ba. Ai neman lafiyan shi za a je. A nan ya yi godiya sosai ga babban nasa. Kana ya masa sallama ya tafi yana yi baba dariya a ransa, domin ya san sai an sha daga kafin ya yarda a tafi da shi. Asibiti ya ƙara komawa ya zauna tare da Sa'adatu har dare. Sai 11 ta kore shi ya tafi gida. Yana zulumin yadda zai gamu da Adama. Yanda ya bar falonsa ɗazu da rana kafin ya fita, haka ya zo ya samu ba a yi shara ba, balle a ɗage kwanukan da ya ci abinci. Kwata-kwata falon bai masa kyau ba. Wayar shi ya ɗauka ya yi dialing lambar Adama, wacce tuni har ta kwanta amma ba ta yi bacci ba saboda duniyar tunani da ta shiga. Sallama ta masa cike da mamakin kiranta da ya yi cikin dare. A gaggauce ya amsa yana cewa ta zo yana kiranta. Hijabi kawai ta ɗauka ta saka, kana ta fito ta wuce fat ɗinsa cike da zulumi. Sallama ta masa ya amsa ciki-ciki, ta shigo ta samu guri ta zauna tana masa sannu da dawowa, da kuma tambayar mai jiki. Ya aka yi ba a gyara min falona ba, sannan ba a ajiye min abinci ba? Ya tambaye ta yana mai nuna falon da hannunsa. Cike da mamaki ta buɗe baki da niyyar magana, amma ta rufe ganin eh lallai da gaske yake. Ba a gyara falon ba, kamar yadda ya ce. Ga can kan dining table ɗin har lokokin kulolin da ta kawo masa abinci da safe suna gurin. Yau ba ni ce da girki ba, Nazifa ce. Ko ban ma san ba ta gyara ba. Ta ba shi amsa da iyakar gaskiyanta. Shiru ya yi domin gaskiya ta faɗa masa. Sai dai shin ba ta da labarin cewa ya saki Nazifa ne? Sannan ai ta san Sa'adatu kuma ba lafiya tana asibiti. Ki tashi ki gyara min falonki. Ki wanke mini kwanukan saboda Nazifa ba za ta yi ba. Ɗago ido ta yi da sauri ta kalle shi ta ce, "Me yasa?" Saboda na sake ta. Ki bar sharan, amma a wanke kwanukan, ba na son su kwana a haka. Yana faɗa ya yi hanyar yatsunsa. Adama ta bi shi da ido cike da tsantsar mamakin, wai da gaskiya suke Nazifa? To sai Nazifan ta ji, ta mata addu'an shirya da fata na gari. Ganin ya kule ya sa ta tashi ta tattara kwanukan, ta kai kicin ta wanke. Kana ta fito ta samu har ya yi wanka ya fito yana zaune a falon yana waya. Ba ta yi tunanin komai ba ta zo za ta wuce shi ta hanyar ƙofa ta fita. Ina za ki je? Ta jiyo muryarsa a kunnenta. Juyowa ta yi tana mai rasa gane kansa. Ɗazu nunawa ya yi baya son magana da ita. Baya son su haɗu. Amma yanzu kuma labari ya sha bamban? Can gurin ‘ya'yana. Ta ba shi amsa tana mai tuna masa maganar shi ta jiya a kanta. Shiru ya yi tamkar bai ji ta ba saboda ya san bai kyauta ba. Ganin ya yi shiru ya saka ta ƙara da cewa, akwai abin da za a maka ne? Ki shirya nan da kwanaki. Za mu tafi Egypt, asibiti neman magani. Yana gama faɗar hakan ya ɗauko wayarsa da ya ajiye ɗazu ya fara dannawa. Mamaki ne ya cika ta jin cewa wai har Egypt za su tafi neman magani. Tana da tambayoyi sosai, amma ganin gogon kamar ya gama magana da ita, ya sa ta fice bayan ta masa sai da safe. Yana jin kare rufin ƙofarta. Ya ajiye wayar a gefensa, yana kallon bakin ƙofar. Allah kaɗai ya san me yake zuciyarsa. Haka kuma Allah ne kaɗai zai sassauta mishi abin da yake ji game da matarsa. Bai so ta tafi ba, ya so su nuna masa damuwarta a kan shi. Ya so ta zauna kusa da shi, ya faɗa mata dukkanin sirrin da ke cikin zuciyar shi. Amma ganin kamar ma bata damu da shi ba, ya sa ya dake ya kuma cije har ta tafi. Bai kira ta ba. Ya so a ce ga shi ga ita. Ya tura kanshi a wuyanta, yana shakar daddaɗan ƙamshinta, wanda ke sanyaya mata damuwarsa. Rintse idonsa ya yi, jin ya shiga wani sabon yanayi na buƙatar iyalinsa. Amma hatta jikin shi bata ba shi goyon bayan hakan ba. Hakan ne ya ƙara tayar masa da hankali. Domin kenan, da gaske ne ya rasa ƙarfinsa da kuma jarumtakarsa ta maza? Tashi ya rufe falon ya kashe wutan duka. Kana ya dawo nan kan dogon kujera ya kwanta zuciyarsa cike da tunani kala-kala da kuma fargaban abin da ke tunkararsa. Kwana 4 da haka suka fara shirin tafiya a washe gari.
A cikin kwanakin koyaushe Adama za ta masa breakfast, lunch da dinner, ta kai masa kuma ta gyara masa part ɗinsa. Da zarar ta gama abin da take masa, ba za ta tsaya ba, za ta koma part ɗinta. Domin ta san ba son ganinta yake yi ba. Kalaman da ta yi a wancan lokacin da ta san tabbas ya ji zafinsu, don haka duka abin da ya mata ta cancanta ne. Sai dai abin nashi yana yawa, saboda har rana mai kamar yau bai sake mata magana ba. Sannan da ta tambayi ya ba ta izinin ta je gaishe da Sa'adatu, hana ta zuwa yayi. Nazifa kuma washe gari ranar da Anwar ya sake ta, ya turo mata text kan ta bar tafiya Sokoto akan za su fita waje a nemi magani. Ganin text ɗin kaɗai ya rage mata damuwar da take ciki, saboda duk da cewa ta rabu da Anwar kuma tana cikin baƙin ciki, amma lafiyarta ita ce akan gaba. Saboda haka babu musu ta zauna zaman jiran wannan rana, amma ko da sau ɗaya ba ta ƙara fita tsakar gida ba, saboda tsoron kar ta haɗu da Anwar. Ransa ya ɓaci, ya ce ya fasa tafiyar da ita. Can gidansu da ta kira, ta ba su labarin sakinta, kuma ta ƙara kira ta faɗa musu batun lafiyarsu da za su je nema magani kan tafiyar da za a yi da ita. Hankalinsu ya samu nutsuwa. A ranar da za a yi tafiyar, Babu ya nuna musu ba zai je ba, a cewarsa maganin da yake sha a nan gida ma sun isa, za kuma su taimaka masa ya samu lafiya. Sai da baban Adama ya yi da gaske ya kuma nuna masa cewa za a yi almubazzaranci a kan kuɗin jirginsa da aka biya. Sannan ya yarda. Gaba ɗayansu suka ɗunguma zuwa airport, baban Anwar da matarsa, sai Anwar da matan shi biyu, Adama da Sa'adatu, sai kuma Nazifa. Sun isa lafiya wanda ba ɓata lokaci aka ba wa Nazifa da Sa'adatu da Baba gado, wanda su ne cutar ta fi buƙatar kulawa. Anwar kuma da Adama a otal mafi kusa da asibitin suka sauka. Yayin da mama kuwa nata yake ita ɗaya. Test aka sake musu wannan karin hatta Adama, sannan aka ba su 24 hours su zo su karɓi result. A daren ranar bayan sun dawo daga asibiti, Anwar ya fito daga wanka kenan, Adama ma ta yi shirin shiga ta yi nufin banɗaki. Ya dakatar da ita. Ɗaure take da tawul, ta yi saurin riƙe shi ganin yana ƙoƙarin faɗuwa. Anwar kau da kansa ya yi har ta daidaita zaman tawul ɗin, ta ce, "Wani abu ne?" Idan kin shiga, za ki ga maganin da na ajiye. Ki fesa ko'ina kafin ki yi wankan. Ya faɗa yana takawa zuwa gurin jakarsu don ɗauko kayansa. Tsayawa ta yi zuciyarta na mata suya, ganin da gaske ya ɗauki wannan al'amarin da zafi. Hawaye ne suka taru a idonta, muryanta na rawa ta fara magana. Me kake nufi da ni ne, Anwar? Ban gane irin wannan shariyar da kake yi da fushi da ni ba. Me na maka? Dan na ce ba zan koma gidanka ba ne ya sa ka kullace ni? Sannan me yasa zan fesa wannan maganin a gurin da ka yi wanka? Wai ko ka manta ni matarka ce, kuma mun yi abin da ya fi ƙarfin haka. Mun haɗa gurin wanka da kai. Anwar da ya zaro kayansa ya ɗaura a kan gado. Ya dakata kane ya miƙe tsaye ya jiyo yana dubanta. Fuskarsa babu alamun fushi ko ɓacin rai. Tambayar ka na yi, idan har shi ne dalilinka na share ni da kuma nuna fushinka da rashin damuwa da ni da kake yi, zan baka haƙuri. Ya Anwar. Ta ƙarashe magana hawayen da suka taru a idonta suka gangaro kan kuncinta. Ta sa hannu ta goge tana kallonsa. Kai nake sauraro, ka faɗa min laifin da na maka, domin na gaji da wannan zaman da muke yi. Anwar ya shiru ya rasa mai zai ce, saboda tun farko bai ga laifinta ba, balle yanzu da take tambayar shi dalilin fushinsa. Sai yake ganin bai mata adalci ba sam. Ki je ki yi wankan ki fito, sai mu yi magana. Ya ce da ita yana mai ɗaukan kayansa ya fara sakawa. Juyawa ta yi ta shige ban ɗakin ba tare da ta ce masa uffan ba. Wanka ta yi ta fito ta same shi akan kujeran da yake ɗakin, yana kallon bakin banɗakin. Ran shi a ɓaci. Ban ji kin yi spraying ba. Wai ke me yasa ba kya ji ne? Me yasa ba za a miki magana ɗaya ki aikata ba? Adama da ke tsaye ta dube shi cike da mamaki da kuma tsantsar rashin gane me yake nufi. Takowa ta yi, ta isa bakin gado kusa da shi ta zauna, sannan ta ce, "Faɗa min abin da kake so, baban Nana. Domin na rasa gane kanka, na kuma rasa gane me kake nufi da ni. Lokacin da na ji labarin al'amarin nan, na tsorata Har na yi furucin da ya ɓata maka rai. Yanzu da nake ƙoƙarin nuna maka bana nufin abin da na faɗa a kai. Kuma kai kuma lokacin kake nisanta kanka da ni. Ban san me kuma zan yi maka guda ɗaya ba.
Ta ƙarashe maganan tana mai zuba masa ido domin ta fara gajiya da canjin halayyarsa tamkar wani wahainiya. To masu sauraro, mu ƙara haɗuwa da ku a kashi na 37 domin jin yacce ta kaya. Hasken Zamani TV, mun gode.